So insha Allahu yanzu za mu saurari jawabi daga bakin Prof. Mansur Isa Yelwa na godiya da sanya albarka mu wannan zama bi iznillahi ta'ala. Prof, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد الأمين قائد الغر المحجلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وأزواجه أمهات المؤمنين، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, ina wa kowa gaisuwa da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ni'imta mu da haɗuwa da ku a wannan ɗakin taro a wannan gari namu na Bauchi, saboda bayan an shaida ɗaurin auren Alaramma Abdulrahim, yau kuma muke neman albarkar Allah ta hanyar karanta littafinsa mai albarka, wanda muke fata albarkacin ayoyin da aka karanta, Allah ya musu albarka kuma ya albarkaci rayuwarsu. Alƙur'ani, mun nemi a ƙarƙare waɗannan bukukuwa da hidimomi da aka yi ne saboda neman albarkarsa. Duk wanda Alƙur'ani ya shafa, lalle ya lulluɓe shi da albarka, kuma da albarka ya zo, kuma da albarka ya sauka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Alƙur'ani albarka ne farkonsa, albarka ne ƙarshensa. To neman albarkacinsa ya sa muka sa a kawo matasa waɗanda suke da baiwa ta karatun Alƙur'ani su karanta mana, kuma mu yi tawassuli da abin da muka karanta domin neman albarkar Allah gaba ɗayanmu. Kowa daga cikinmu yana bukatuwa zuwa ga wannan albarka ta Alƙur'ani, ba wai kawai sai su waɗannan yara da suka yi aure ba, sauran waɗanda suke da iyalai da waɗanda suke da niyyar yin iyalin ba sa da su, da waɗanda suke karatu, da waɗanda suke sana'a, da waɗanda suke kasuwanci, da waɗanda suke kowace harka ta rayuwa, haƙiƙa suna da buƙatar albarkar Alƙur'ani. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan Alƙur'ani ya zama albarkarsa ta shafi rayuwarmu gaba ɗaya, kuma dukkan abin da za mu yi ya zama albarkar Allah ta sauka a gare mu. Haƙiƙa babu wata kalma da ta wuce in gode muku kuma in yi addu'a akan Allah Maɗaukakin Sarki ya muku sakayya, sakayyar alkhairi saboda amsa gayyatar mu da halartar wannan taro da kuma tarurrukan da aka yi a jiya. Da wannan taro na yau ne zai zama mun karkare abubuwan da muka gayyaci mutane a kansu, kuma a wannan taron ne za mu yi bankwana da sauran mutane waɗanda suka zo daga nesa akan Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu da su akan alkhairi irin wannan. Ina amfani da wannan dama in isar da godiya ta musamman a madadin sauran abokaina waɗanda suka taya ni karɓar su, baƙi da suka zo daga nesa, waɗanda na ambata jiya da ma waɗanda ban ambata ba, musamman waɗanda suke da hannu da tallafawa da bayar da gudunmawa wajen Haɗa wannan taro daga cikin abokanmu da abokan hulɗarmu da almajiranmu, musamman 'yan kasuwa, Alhaji Muhammad Sambo, wato mai kamfanin Boko Fertilizer, wanda gashi muna tare da shi a nan. Allah ya saka mishi da alkhairi, da shi da tawagarsa waɗanda suka zo da su abokansa, Alhaji Tukur Yusuf mai kamfanin Rufaida Yogurt, wanda jiya duk abin da muka yi tare da shi muka yi, ya ba da uzuri ya wuce. Alhaji Bashir mai leda daga Katsina, wanda shi ma duk abin da muka yi da shi jiya tare muka yi, yau saboda uzuri ya wuce. Alhaji Aliyu Bebeji mai kamfanin Aliko Oil, wanda jiya abin da muka yi duka tare da shi muka yi, saboda uzuri ya wuce. Sannan da da yawa daga cikin waɗanda ta yiwu ba zan iya halarta sunayensu ba, da manya-manyan gwanaye na Alkur'ani waɗanda suka halarta aka yi aure da su, amma uzuri ya sa suka wuce Jos, ƙarƙashin jagorancin tawagar garkuwar gwanaye na Najeriya, wato Gwani Muhammad Alƙadi OON, wanda suka zo a cikin tawagarsa, abokanmu tun na yarinta, tun lokacin musabaka, kamar Gwani Sadiq Siddiq Zawiya daga Gusau, Gwani Yahuza ɗan Gwani Hussein daga Kano, Gwani Salihu daga Jos, Gwani Hadi daga Kano, da da yawa daga cikin manya-manyan malamai na Alkur'ani, ciki har da malamanmu, kamar malaminmu kuma wanda shi ya kyankyashe mu tun lokacin musabaka ya mana alƙalanci, Sheikh Suleiman daga Jos, da da yawa daga cikin malamai waɗanda jiya sun zo nan akan za mu yi wannan taro da su na yau, amma kun san wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, sai aka samu wani uzuri ya sa dole cikin gaggawa suka wuce Jos. Ba zan manta ba a cikin karkarewa in ambaci wanda dukkan wannan taron sadaukarwa ne gare shi, wato abokina kuma aminina Sheikh Fadl Sabiu Sa'id. Gwani Fadlu, na tabbatar da cewa ruhinsa yana tare da mu a nan, kuma tun jiya yana tare da mu. Allah bai kaddara zai halarci wannan taro ba, don haka ya wakilta 'yan uwansa, shakikansa, da Gwani Sa'id da Gwani Suraka, yayyensa ne. Amma Malam Fadl, ba abin da zan ce masa sai dai roƙa masa Allah ya biya shi. Lokacin da aka yi auren su Ummu Sulaim, ya gama shirya akan zai zama yana nan, Allah bai kaddara ba. Yanzu kuma gashi wannan ma baya nan, yana karatunsa na digiri na biyu a Saudi Arabia. Lokacin da aka sa wannan auren, an sa ya zo nan hutu domin a yi wannan auren da shi, kuma sai aka ɗaga auren, sai ya zama ba zai iya yiwuwa a yi tare da shi ba. Inda Malam Fadl yana nan a lokacin da aka yi auren Ummu Sulaim, shine wanda zai bada aurenta, Allah ya sa baya nan. Inda yana nan yanzu da aka yi auren Abdurrahim, shi zai karbi auren Abdurrahim, Allah ya sa baya nan. Saboda Malam Fadl, alaƙanmu da shi alaƙa ce ta tip da taya. Tun kafin a auri uwar Abdurrahim muka yi alkawari da shi, da yardar Allah ba zan manta ba, a ƙofar ɗakin Ka'aba kafin mu shiga muka yi wa juna addu'a, kuma muka yi alkawarin idan mun yi aure mun haifi yara, da yardar Allah za mu yi musanyen 'ya'yanmu, mu karantar da 'ya'yanmu. Ni ban samu damar cika nawa na karantar da 'ya'yansa ba, amma shi shi ya karantar da 'ya'yana. Tun Abdurrahim yana firamare aji 3 na kai shi wurinsa, a wurinsa ya yi hadda Alƙur'ani daidai lokacin da yake gama firamare, daidai lokacin da yake kammala hadda Alƙur'ani a wurinsa. Sannan daga baya Ummu Sulaim ita ma na kai ta wurinsa, ita ma ta kammala hadda Alƙur'ani a wurinsa. To kaga ba abin da zan ce akan Gwani Fadlu Sabi'u Sa'id, amma Allah bai kaddara cewa za a yi da shi ba. Amma kamar yadda na ce, na tabbatar da cewa zuciyarsa tana tare da mu, ya turo iyalansa, bayan kuma 'yan uwansa Gwani Suraka da shi ya albarkaci karatunmu na jiya da karatun Alƙur'ani, sannan a nan ma kuma gashi da shi da ɗan uwansa kuma wansa Gwani Sa'id duka sun karanta mana Alƙur'ani. Sauran matasa da suka yi karatun Alƙur'ani a nan duka muna yi muku addu'a, Allah Ubangiji ya muku albarka. Sauran ƙannenku da suke biyo bayanku, waɗanda su ma ko da ba a gabatar da su a nan ba, muna sa ran in Allah ya so Allah zai gabatar da su a ranar kiyama a gaban dukkan duniya, ranar da Allah zai gabatar da dukkan mahaddatan Alƙur'ani a gaban duniya su yi karatu a farfajiyar kiyama, a inda Allah zai ce musu iqra warqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Haka muna addu'a Allah ya yi musu albarka gaba ɗaya. Na karɓi wannan abun magana ne kuma na takaita zaman, sau da idan muka bari ba a san lokacin da za a gama ba. Ni kuma na yi alkawari wa da yawa daga cikin baƙi akan za mu kammala wannan taro kafin cikan ƙarfe 1, kuma har mu koma mu sallame su su samu su kama hanya. Ba daidai ba ne mu ci gaba da zama a nan alhali waɗansu suna da haƙƙi na waɗansu al'ummar a nesa. Saboda haka yanzu a madadin waɗanda nake hangowa a can baƙi, abokaina daga Kaduna, da wanda suke daga Kano, da waɗanda suke daga Katsina, da waɗanda suke daga mako ina ne, da waɗanda suke daga Maiduguri, duka ina amfani da wannan dama in isar da saƙon fatan alkhairin ku ga dukkan waɗanda suka halarci wannan taro, musamman iyaye mata da na ga sun zo sun zauna a cikin nutsuwa kuma an yi wannan karatuka tare da su. Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Abin da za mu rufe da shi shine karatun Alƙur'ani daga shi Abdulrahim, wanda muke fata ya zama shine abin da zai zama rufewa, da shine zai zama khitamuhu misk. Allah ya albarkace mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Kafin ango ya yi karatu, insha Allahu ana sanar da al'umma duka kasantuwar karatun ango shi zai zamanto na rufewa. Idan ya yi karatu kar a tashi, musamman wanda ba su ci suka sha ba, akwai kulu wa shirabu amma wala tusrifu. Yawwa, Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار، هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين، وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله، وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Masha Allah, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah Ubangiji ya sanya albarka mu wannan aure. Wannan ango, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. ‘Yan uwa, sai a yi haƙuri a zauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Ko gwani ma sai ɗan yi mana mu ci albarkar gwani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari iyaye ga ango kuma maluma ga ango, Gwani Suraka Sabi'u Kura da kuma Gwani Sa'id Sabi'u Kura. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Kamar yadda kuka gani lokacin da suke haurowa, ga shi mai gayya mai aiki, uba ga ango, ga kuma angon ya zo, shi ma ya sakaya,